Yanzu da yawa iyayenmu da suke zaune nan da kakanninmu da suke nan gurin, wannan wayan ai ba makaranta suka je suka koyo ba, amma suna da ilimin sa. Haka ne ko baka bane? Eh, dole kina da ilimin rayuwa, ki gane wasu abubuwa da yake faruwa a cikin environment ɗinki, ki gane shi. Ba wai zama zaki ba, irin wannan karatu da ake yi na daki da jahilci, ki dan nema ko dan sunan ki kin ya rubuta ba kin sani. Muna ganewa? Ilimin addini kin gane, kin san suturan da zai ishe ki sallah, kin san yanda zaki je bayan gida ki tsarki, kin san zaki shiga bayan gida da wannan kafan, ki fita da wannan kafan, kin san addu'an bacci, kin san da za a karkada gado, duk wayan nan kin sani, saboda ke uwa ce mai bada tarbiyya. Idan ba ki da shi ba za ki ba kowa tarbiyya ba. Wata rana Sayyidina Umar yana ran gadi. A lokacin da Sayyidina Umar yake Amirul Muminin, yana fita da daddare ya zaga, ba za a san ya fito ba, sai ya fita ta zaga unguwa, yana bin ƙofa ƙofa mutane, yana shiru, yana jin me ake faɗa a wannan unguwan. Wata rana ya fita ran gadi da daddare, sai ya zo ya samu wani gida. Wannan gidan da uwa ne da ya suna magana, uwa da ya suna magana. Sai ya buɗe baki, sai uwar sai ta ce mata, "Ki ɗebo ruwa." Suna sai da nono ne, sana'ar nono suke yi. Mun gane wannan? Sai ya ce, "Ɗebo ruwa." Sai uwar ta ce mata, "Ɗebo ruwa ki kawo mu ƙara a nonon nan saboda yawa." Sai uwar ta ce, sai yarinya sai ta ce mata, "A'a, Sayyidina Umar ya hana wannan abin da kike so mu yi yanzu." Daga ita sai yarta a cikin ɗaki. Dare ne, daga sai Allah Ubangiji mahalicci su yake kallon su. Su ba san Sayyidina Umar yana waje da mutane ba, ba sani ba. Mun gane wannan? Sai ta ce mata, "Ki je ki ɗebo da Allah, idan Sayyidina Umar ya ce Allah ya hana irin wannan." Sai ta ce, "Idan Sayyidina Umar ya hana, idan Sayyidina Umar na nan ne, Sayyidina Umar na kallon mu ne? Ki tamki ki ɗebo ruwa da Allah mu je mu zuba, Sayyidina Umar na kallon mu ne?" Sai yar sai ta ce mata, "Idan Sayyidina Umar baya ganin mu, ubangijin Sayyidina Umar yana kallon mu." Haka ne ko baka bane? Wannan matan aure ne ko ba matar aure ba? Matar aure ne ko ba matar aure? Me yasa matar aure? Saboda ko ta san Allah, za ta kiyaye abubuwa da dama. Saboda haka wannan uwa ce mai tarbiyya. Sai na Umar da zai fita sai ya ce a ɗauki a yi alama a wannan gidan. Washe gari ya tura wanda suka zo tare, ya ce ya koma gidan ya je ga su waye a gidan. Ya koma gidan, ya ce babu namiji a gidan. Ya ce wanda yake suke gidan kawai da uwa ne da yarta. Ya koma ya gaya masa, sai kira 'ya'yansa maza, ya ce wanda yake bukatan aure a cikinsu ya je gidan, ga gidan da zai nemi aure, ya je ya nemi aure a wannan gidan ya aura, saboda ko akwai tarbiyya a wannan gidan. Ya ce da shi ba don baya bukatan aure a lokacin ba, ya riga ya tsufa, da shi ne zai aure ta ma ba su ba. Ke yanzu da ke zaune, in an ake ki makaranta, za ki zo yanzu kina nan a gida, kin je kin saba sata, an auro ki barauniya, nonon barauniya, yarki ta sha nonon barauniya, dole ta zama barauniya. Muna gane yadda matsala take? Nonon yariyan ki ta zauna mahaifan zina, ki haifo mazinaci an baki sa'a ba. In kin yi sa'a kuma watakila a yaran in kina da 10 a cire guda ɗaya, wai ya zubula. Allah ya tsare mu da wannan masifa. Mun gane wannan? Abin da nake nufi shine dole mu zamanto masu tsara kanmu, masu tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, masu kiyayewa da sanin ilimin zamani, saboda irin wayannan waya yanzu da muke da shi, idan mun ce za mu sake ba za mu nema ilimin ba, to tabbas wasu da wannan ake zina da su a gida, kina zaune baki sani ba. Muna ganewa? Zina da kika sani, a zo a bata miki yara, kina zaune akan wannan wayan kina zaune. Da in an zo ƙauye ana gani kamar an tsira, saboda tarbiyyan ƙauye ba irin na birni ba, saboda ana da kunya. Amma yanzu abin da ake a ƙauye wallahi ba iya birni. Abin da ake a ƙauye yanzu wallahi ba yin sa a birni. Mun gane wannan? Yawa ya kamata ki gane wannan. Abin da ya biyo baya, a uwa da za a zaɓa, sai ki kula da biki, ki kula da biki. Because biki, idan baki nema ilimin biki ba, shi yasa ko da kika ji an ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimati, neman ilimi farilla ne akan kowane mace, kowane namiji da mace, farilla ne, dole ne. Kar ki zauna ki ce wai kin tsufa baki iya ba. Wallahi kina zaune baki iya ba, kin yi wa kanki illa, kin yi wa abin da zaki haifa illa. Mun gane wannan? Wallahi ba macen da za ta bada gudumawa al'umma ba ta da ilimi, ba zai yiwu ba. Ilimin kuma kina yi ilimin kina tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kowane ilimi.
Ko sana'a kike yi, idan sana'a ne, dole ki san wanne ne halal, wanne ne haram. Namijin da za a aura miki, kamar da nake faɗa, ba fa namiji ba ne wanda zai iya kawo akwatuna. Ke da kike ɗaukan akwatuna ya zame miki mai mahimmanci, mai kima, mai daraja, ki sani ba shine ba. Akwai albarka, Allah shine mai arziki. Duk arzikin da ke ga mutum yana da shi yau, ko an baki aro ne, wallahi aro aka baki, dan ba arzikin ki ba ne. Ki gaya min wanda ya taba mutuwa aka kwantar da shi a kabari, aka ɗebo akwatunan kuɗinsa, aka je banki aka kwado kuɗin gaba, aka zo aka sa. Da kuɗin naki ne, da kuɗin naki ne, magada ba su samu ba. Haka ne ko baka ba ne? So kuɗin aro ne. Abin da kika yi da shi, yanda aka ce ki bi da kuɗin, yanda aka ce ka bi da kuɗin, shine abin da mutum zai samu kawai a cikin kuɗin. Mun gane wannan? Saboda haka idan kina ganin mai kuɗi ne shine mafita, akwai matsala. Kuɗin kuma ki sani cewa duk wanda ya ci haram, jikinsa da fatansa ba inda ya cancanta da ita sai wuta. Yanzu ana cin haram, a sha haram, a yi sutura da haram. Mijinki kin san ɓarawo ne, kin san mai caca ne, kin san kuɗin ruwa yake yi, yake ci, kin sani. Amma sai a ce ya za a yi, saboda ɗan uwanta ne, haka za a ɗauka a bata, haka za a ɗauka a bata, haka za mu je mu ɗauka haka. Sai ki gana baka, ka je ka zauna. Kin sani an ce ai bincike a musulunci kafin a bada aure. Lokacin da aka je maganar bincike, za a bada maganar aure, a yi bincike, sai a ce a baƙin ciki ne da hasada dan an gan shi da kuɗi. Baka ba ne ba? A ba za ki faɗa ba ai. Ko ke kuma kina zaune, gwara ki sani, ki je ki faɗa. In an tambaye ki, ki faɗa. Idan sun ɗauka oho, in ba su ɗauka ba oho, ya rage nasu, amma dai kin faɗa. Mun gane irin wannan? Mun gane irin wannan? Na'am. Sai a zo bayan an zo an ɗaura aure, an yi, muna maganar biki, bikin ya zamanto biki ne wanda musulunci ya tsara, al'ada kuma wanda musulunci ya yarda da shi. Shi yasa duk bikin da zaki ki riƙa nema ana baki malamai ga nan gurin na masallatan ko ga masallatan ku, ga malaman ku a gari. Me za ku yi? Ku kira su, ku zo ku tambaye su, ƴata za ta yi aure, me da me da me da me? Idan shi malami bai sani ba, ya nemo malamai mata, a buɗe a gani, a buɗe class ko wata wata, yau za a zo wata ko kwana 2, kwana 3, sai a samu a zo a yi wani lecture, mata su taru kamar haka, a musu lecture akan aure, akan biki, a gane yadda ake. In aka zo yan wannan watan aka aurar da su, yan wata mai zuwa in aka zo za a aurar da su, su ma a sake yi. Don Allah za a riƙa samun matsala? Tun ba a yadda, tun ba a ganewa, har a zo a fara ganewa, ana cewa kai mu alhamdulillah, unguwan Kana wannan mun gode Allah, yanzu ƴaƴanmu in za a yi biki ga kalan biki. Mun je wani ƙauye can wata rana muka je, suka ci da ni wani lecture mai kama da haka, suka ce su a unguwarsu karkab, a wannan ƙauyen karkab ba a party, walima ake yi. Wallahi tallahi suka ce su karkab ba wacce za ta yi aure a mata wani kiɗi ko wani waye, su walima suke. Ai abin sha'awa ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To abin da nake so ku gane kenan.